أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina so insha Allah na bidiyo a takaitacce akan abin da shafi matsala ta ulcer. Matsala ta ulcer insha Allah matsala ce ita ma mai warkewa. Amma a halin da muke ciki yanzu tana daga cikin cutukan da ake so a tilasta mu yarda cewa ba ta warkewa. Babban abin da yasa ulcer ba ta warkewa shine rashin samun maganin da ya dace da ita. Domin matsalar ulcer abubuwa guda biyu. Akwai wanda muka fi sani wanda yunwa ke jawowa ko rashin cin abinci ke jawo shi ko makamancin wannan. Wanda yana da alaƙa da acid ɗin da ke ɗiga a cikin tumbin mutum. A lokacin da mutum bai ci abinci ba, akwai acid ɗin da ke buƙatar ya narkar da abinci. To in ya dinga sauka akan wannan tumbin, wanda hakan ke kawo rarikewa ko ciwo ga wannan tumbin mutum ɗin, sai ya haifar masa ciwon ulcer. To galibi idan ka je ka ce kana buƙatar maganin ulcer, galibi akan baka maganin da zai warware, zai rage wannan matsala na acid ɗin da ke cikin cikinka ne. Shi suke ce ma proton pump inhibitors. Shi ake galibi abin da za a baka kenan. Amma a gefe guda akwai abin da ake ce ma, akwai wani bacteria da ake kira Helicobacter pylori. Ɗaya daga cikin manya-manyan ƙwayoyin cutar da ke haddasa bacteria. Shi to rashin sanin hakan shi ke sa bacteria ba, shi ke sa ulcer baya warkewa. Idan ulcer ka wannan bacteria ne ya jawo shi, to duk abin da zaka sha sai dai ya ɗan kwanta kawai, amma ba zai tafi ba. Saboda me? Saboda ba a samu maganin zai daki wannan bacteria Helicobacter pylori ya kashe shi ba. To kuma gaskiya galibi ba a san da wannan ba. Kuma ko da an san da wannan, sai ka iska cewa ana ba da antibiotics ne waɗanda suke wannan ciwo yana resistant ɗinsu, ma'ana yana iya ja da su, yana bijire musu. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa akwai mutumin da na taɓa gani a website, mutumin da ya ba tarihin matsalarsa na ulcer, yadda ya sha wahala da kuma da ya samu mafita. Daga ƙarshe na fahimci dai kawai al'amari na 'yan kasuwa. Don ya daga baya da ya kawo maganin, ya ce maganin da ya amfani da shi kenan, sai da ya wata kusan 2 yana shan wannan maganin. Kuma shi ma ƙwayoyi ne daga China da sauransu dai har ya samu ya warware. Na so in nemi wannan maganin domin tallata wasu masu kwastomomi na. To amma kuma daga baya sai Allah ya fahimtar da ni magani mafi sauƙi cikin sauƙi wanda za a samu waraka daga wannan ulcer ɗin. Bayan na fahimci me ke jawo shi, domin matakin farkon sanin yadda za ka magance cuta shine ka san me ke jawo shi. Idan kawai ka je kemis ka ce a baka maganin ulcer, za su baka wannan maganin zai rage wannan acid ɗin ne kawai, amma ba zai kashe wannan bacteria ba. Helicobacter pylori sunansa kenan. To don haka shi wancan da ke tallatawa online, sai na ga kuɗin da ya sa wurin 100,000 ne a wancan lokaci, wanda hakan ya karya min gwiwa gaskiya ƙwarai da gaske, don na san ina tunanin ya ishe zan sayi wannan magani kuma nawa za a saya a hannuna. To amma daga ƙarshe, kamar na faɗa, cikin sauƙi Allah ya taimake mu, garin binciken mu muka samu waɗannan herbs ɗin za mu yi amfani da shi domin warkewa daga wancan damuwa na bacteria ɗin da ke damun mutane. Saboda haka dalilin sun yi wannan takaitaccen bidiyon shine na taɓa yin bidiyo akan ulcer mai tsayi, amma wannan taƙaice shine a sani cewa tabbas ulcer bai daga cikin cututtukan da ba sa warkewa. Duk wanda ke ganin ulcer sa ba zai warke ba, to a gaskiya ya sake tunani, kawai bai samu maganin da ya dace ba ne. Ko babban maganin da ya dace a kai amfani da shi wallahi shine maganin gargajiya ko irin wanda muke amfani da shi na Islamic medicines. Sannan akwai ulcer wanda shaiɗanun aljanu ke haddasawa shi ma tabbas, da kuma asma. Duk waɗannan akwai shaiɗanun aljanu da ke haddasa shi, musamman kaga mace tana fama da ulcer ko asma, to kuma sannan ya ƙi jin magani, to wani lokacin a duba abin da ya shafi ɓangare na jinnu, ma'ana a yi mata ruƙiyya kenan, ko a haɗa masu ruƙiyya su mata tambayoyi, ko kuma mu kanmu idan aka tuntuɓe mu muka yi tambayoyi za mu iya fahimtar me ke damun ki, sannan mu baki shawarwari akan haka. Dalilin sa na faɗi wannan shine akwai matar da ta kawo ‘yarta wurina, tabbas ne mata ba ma maganar ulcer ne ya kawo ta ba, damuwar jinnin ne ya kawo ta. A cikin ƙoƙarin magance matsalar jinnin sai ulcer ya warke. Shine take yin bayanin cewa ga halin da take ciki, ta kashe kuɗi ya kai 250,000 akan matsalar ulcer ‘yarta. Amma ga shi yau an neme shi an rasa sakamakon fita da wannan jinni ya yi. Daga nan nake mata bayanin cewa tabbas da ta gaya min tana da ulcer tun asali, zan gaya mata kawai ta ma daina kashe kuɗi, saboda jinnin na kawo matsalar ulcer. Wuri ne da suke zama a cikin jikinka, in suka zauna a wurin tumbin nan, to nan ne za ka dinga jin kamar kana da ulcer, ko kuma su yi maka ajiya a wurin, tunda shaiɗanu ne, azzalumai ne, suna iya yin wannan aiki, duk ba abin da ba sa yi. Haka nan asma ma galibi suna haddasawa. Da haka dukkan cutar da aka ga cewa wani lokacin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ina ba da shawara lallai ne a duba ɓangaren jinnu.
A yi ruƙiyya, a tabbatar ba sihiri ba ne, sannan a tabbatar babu jinnu a cikin lamarin. To galibin Allah za ga an samu waraka, don tabbas ulcer da asthma aljanu na jawo shi. To wannan shine a taƙaice abin da suka ƙara akan wancan bidiyon da na yi don mun kawo wannan bayani a cikin sa. Da haka tabbas jama'a, ku sa ranku a inuwa, ulcer yana warkewa, amma matuƙar har ka sha magani, ka sha magani, ina nufin kuma maganin Islamic medicine ko wani gargajiya da na bature, tabbas ba exactly abin da ke damun ka ake baka ba, dan ba a baka maganin da zai kashe wannan Helicobacter pylori, wanda shine bacteria da ke haddasa ciwon ulcer ki tafiya. Dan ba zai tafi ba sai ya mutu. Muna fata Allah ya samu dace, da kuma fatan in baka subscribe ba, ka yi ga wannan channel din, domin za mu ci gaba da kawo fa'idodi insha Allah, sakamakon binciken da muke yi da kuma ƙoƙarin da muke don a amfana, mu amfana. Kai subscribing don samun ci gaba samun sabbin bidiyoyin mu. Na kuma magana har kullum, Malam Abubakar nake cewa fa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.